Kawo wani sabon kwamishina a ma'aikata, an kawo wani sabon famsek a ma'aikata, an kawo wani sabon kwamishinan 'yan sanda ko darakta na SS. Sai ƙungiyar 'yan kasuwa su kai masa gaisuwa, akwatunan talabijin da agoguna da takalma da buhunan shinkafa da na masara. Ba haka ake ba? Shi kuma sai ya karɓa albarkar ofis. Ba haka ake cewa ba? Gululi kenan. Gululi kenan. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya karɓa zai zo da abin da ya karɓa din ranar tashin kiyama a rataye a wuyan. Wanda ya karɓi bandaran shadda zai zo da bandaran shadda, wanda ya karɓi talabijin zai zo da kinkimi mai talabijin sha ko national ko ma wace ce a rataye a wuyan. Aiki ya ɓaci. Yace wa hukmuhu fil fadihati fil akhirati hukm al-ghal. Imam al-Qurtubi ya ce kyautar da za a baiwa jami'in gwamnati ya karɓa gululi ne, sannan hukuncin abin wajen fallasar da za a yi wa mutum a tashin kiyama kamar fallasar da za a yi wa wanda ya saci dukiyar ganima. Sai ya ce me rawa Abu Dawud fi sunanihi wa Muslim fi sahihihi an Abi Humayd as-Sa'idi anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ista'mala rajulan min al-Azd yuqalu lahu ibn al-Lutubiyya. Imam Abu Dawud da Imam Muslim sun rawaito hadisi daga Abu Humayd As-Sa'idi, Allah ya kare da gare shi, ya ce manzon Allah ya nada wani mutum cikin kabilar Azd, ana kiransa da suna Ibn al-Lutubiyya, ala sadaqa, ya sa shi a ma'aikata masu karɓan zakka, a ma'aikatar tara zakka da raba ta da talakawa da kasafin. Faja'a, an tura shi karɓo zakka a wani gari, sai ya zo, fa qala, sai ya ce hadha lakum wa hadha uhdiya li. Wannan shine zakkar da bayan Allah suka ci bani in kawo, wannan kuma da gani a gefe guda kyauta ce suka bani. Fa qama an-nabi sallallahu alaihi wa sallam ala al-minbar. Manzo Allah bai masa magana shi da shi ba, sai ya hau kan minbari dan kowa ya ji magana ta shafe shi ta shafi sauran. Fa hamidallaha wa asna alaihi, ya gode ma Allah ya yabe shi, inna alhamdulillah kenan har zuwa ƙarshe. Wa qala, sannan ya ce ma balu al-amili na ba'athuhu, me yasa wani jami'in gwamnati ko ma'aikaci sai mu aike shi mu dora masa aiki, fa yaji'u fa yaqulu hadha lakum wa hadha uhdiya li, sai ya zo ya ce wannan aikin da aka dora mun ne gashi na yi, wannan kuma kyauta ce mutane suka bani ba ni na roke su ba. Sai manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw fi baiti ummihi fa yanzur ayuhda ilayhi am la. Yace to zauna a gidan uwarsa da ubansa mana ya gani in mutane sa ba shi kyauta ko ba za su ba shi ba. Ku yi haƙuri in kun ji kaushin harshen, haka nassin hadisin ya faɗa. Ala jalasa fi baiti abihi wa ummihi, kila in ka so ka rage wa abin ƙarfi sai ka ce ya zauna mana a gidan mahaifinsa da mahaifiyarsa, amma da duk ma'anar da yake. Ko ba haka ba? Ya gani shin mutane sa ba shi kyauta ko sa hana shi. Dan Allah mutane suna bayar da kyauta ga tsohon kwamishina sai sabon kwamishina, tsohon gwamna sai sabon gwamna, tsohon shugaban kasa da tsohon minista sai tsohon shugaban kasa da tsohon minista, wato sai sabo ake ba abu ba abu ma'aikacin da aka wa da shine bawan Allah. Tsohon ma'aikaci da yana rayuwa akan fansho da gratuity, kudinsa sun makale a waɗansu jihohin ba an yi yaƙin neman zaɓe da kuɗinsa. Irin wannan su ne bayan Allah da zaka ba kyautar buhun masara, buhun shinkafa, buhun gero, buhun dawa, buhun suga da azumi, akwatin talabijin. Dan shi da talabijin sai dai ya gani a talabijin tsohuwa ta shi, amma ba dai wanda ba dai sabuwa ba. To irin wannan su zaka taimaka. To sai ka zo ka ba abin nan, ai duk wanda ya ba wani babban jami'in gwamnati kyauta, ya ba shi kujerar maka, ya ba shi shanu, ya ba shi agoguna, ai Hausa suka ce ba kyauta ba ne a ba dan zawara kwabo, uwarsa ake so, ba kyauta ce cikin billahi. Manzo Allah ce ala jalasa fi baiti abihi aw ummihi fa yanzur ayuhda ilayhi am la. Ya zauna a gidansu bai gani za a ba shi kyauta ko ba za a yi ba shi ba. Sai manzo Allah ce la ya'ti ahadun minkum bi shay'in min zalik, ba wani mutum da zai zo da irin wannan kyautar a cikin ku illa ja'a bihi yawmal qiyama, fa sai ya zo da wannan kyauta a ranar tashin kiyama. In kana ba'iran falahu ruga, in raƙumi ne za a tsoro masa raƙumi a ka. Ka san dai ko a wasan kwaikwayo bana jin ka taɓa ganin wanda ya ɗauki raƙumi a ka, to a kiyama za a yi. Wa in kana baqaratan falaha quwa, in saniya ce tana mo mo, shine kuwa din. Wa in aw shatan tayar, yan akuya ce Tana kuka na me kukan awaki. Rugha wato ainihin kukan da kuma kenan. Kuwar kukan sa kenan. Tai'ar ruwar kenan, wato kuka na akuya kenan. Thumma rafa'a yadayhi, bayan manzon Allah ya faɗo wannan magana akan minbari sai ya daga hannunsa sama. Hatta ra'ayna ufra ta ibtayhi, da ya daga hannunsa sama har sai da muka ga kyallin hamatarsa. Thumma qala, sannan ya ce Allahumma hal ballag, Allahumma hal ballag, ya Allah na isar, ya Allah na isar, ya Allah na isar musu. Haka manzo Allah ya yi. To yaya? Ko aiki. Amma dan su malamai suna ba da fatawa su ce aya abin da ka saka karamar hukuma nawa ne? Miliyan 1. To ai Najeriya tana da arzikin da inda za a yi rabo sai an yi maka ciki. Saboda haka yanzu ka ɗauki rabon ka ne kana bin bashin sauran. Haka waɗansu malamai suke ba da fatawa ga jami'an gwamnati. Idan ka saka miliyan 1, miliyan 2, miliyan 3, menene? Kuɗin Najeriya sai ya buga da wanda aka rasa lokacin mulkin wani, da wanda aka rasa mulkin wani, da wanda aka rasa yanzu, da wanda ke kasa yanzu, da arzikin da ke kasa, da wanda ake haƙowa, sai ya buga ya fitar da lissafi da calculator cewa ai al'ummar Najeriya makwarar su miliyan 120, to yanzu Najeriya inda za a tara arzikin gaba ɗaya tana da biliyan kaza, kowane ɗan Najeriya zai samu miliyan kaza, yanzu kai ka ɗauki ɗaya ko biyu za a yi muku cikin miliyan 5 ko 6 nan gaba a kiyama, ma'ana ba ku. Wannan fatawar ce ɗan ce, wannan fatawar ce ɗan ce. Fatawar ce ɗan. Duk wanda ya yarda da wannan fatawar to ya tabbatar ya ci. Ko waɗanda za su maka ai Allahu ghafurur rahim. Ya dama waye musu Allah ghafurur rahim. Amma maganar shi ne kai zai maka gafara, kai in particular zai maka gafara, kai zai ji kanka, zai ji kan wanda suka dace a jikansu, zai yi rahama ga wanda suka dace a yi musu rahama, zai gafara ga wanda suka dace a yi musu rahama. Ya rage kai ka dace a yi masa ko baka dace ba. Faɗin kalma ne gafurur rahim, daban da cewa kuma ya gafarta min ko ya gafarta maka ko ya gafarta maka. Wannan sai in muna da ahaliya na a gafarta mana ko a jikanmu ko a yi mana rahama ne. Allah sa mun gane.